Kai, ina za ka?
Mu zan je ƙwallo ne, kin san yau ne Alhamis, yau ne kawai nake samu nake leƙa wannan ƙwallo.
To kaga yarinyar nan da ka aiken cefa ne, da ka cefa ne, shiru shiru har yanzu ban ganta ba. Ko lafiya ban sani ba. Kai maza ka bi bayanta duk inda ta shiga ka dubo min ita.
Amma wallahi match ne da mu yau, in na sake ba zan samu wannan match ɗin ba wallahi.
Au shi kenan, buƙatar ka ta fita muhimmanci. To je ka.
Bara in je na ganta anya sai in turo ta.
To kai maza. Kai maza.
To ga mata nan mama.
A'a. Ke ko ina kika tsaya?
Mama, kin ga ledan ne ya faɗi ya tsinke, shinkafan ma duk ta zube ga
Ba komai, shi Allah ya cishe mu shi za mu dafa. Ba komai. Sai mu lallaba hakan nan. Mu je mu dora ta a wuta.
Sahabi, ni fa na haɗu da wata yarinya jiya. Tun da na ganta na kasa samun natsuwa. Na tafi bacci abin ya gagara. Ina ta tunanin ina zan sake ganin yarinyar nan. Gashi bata bani dama na yi mata magana ba. Ban san gidansu ba, ban san inda kuma zan ga yarinyar.
Amma Allah mun tare abinka akwai mamaki. A ce cikakken saurayi kamar ka mazaunin birni, wata mace a ƙauyen nan ta saka tunani.
To ita soyayya ina ruwanta da magana?
Amma an ce Sakina ba ta nan, ta je gidan su Aisha.
To mun gode sosai.
Gaskiya mun tare yau na so kwaɗe da Sakina matar da zan aura. A ce yadda muke da kai so ɗaya kuka taɓa ganin juna?
To ai da sauƙi mun zo bata nan.
Ka daure mu je gidan su Aishan nan ne ba nisa.
Sahabi, wallahi ni jikina ma wani nauyi nauyi yake min kamar zazzaɓi.
Ka daure mu je nan nan. Yau dai da kun ga juna ai shikenan. To yanzu da ka daure ka zo ba gashi ba, ina nan ina can din.
Ba nisa tunda dai mun zo kai dai fatan Allah ya sa mu koma lafiya.
Shine ai.
Wallahi wata namba nake dubawa.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau gida. Aboki ne aka yi ne, kamar kun san juna ko?
Ba kama bace sahabi. Ai ita ce wacce na gani kwana guda kenan kuma ta ɓace tun daga lokacin ban ƙara ganin ta ba. Sai kuma yau da Allah ya ƙara haɗa mu.
Kar da ya ce ita ce.
Ai ita ce mana sahabi. Ita ce wallahi. Wallahi ita ce.
Aisha, ko dai shi ne.
Wallahi sahabi. Ai Allah yana so na sahabi.
Da ya maka me?
A dai ƙara haɗa mu da ita mana. Eh to. To malam sahabi ko? Na'am. Ni fa a jikina ina jin kamar na samu alheri.
Sai Aisha ba ta da matsala. Kuma iyayenta ma ba su da damuwa.
Allah.
Wallahi kuwa.
Sun haka ne kawai samu Alhaji ya je ya samu mahaifinta sai magana su kare. Gaskiya ni fa ji nake a jikina kamar mahaifin Aisha ya san Alhaji.
Ka ji ka. To duk yankin ƙauyakun nan namu wane ne bai san Alhaji ba?
Sahabi akwai munafukai.
Me yake burge ka ne kake dariya? Na kula kwanan nan duk sanda zan kanka sai dai in ganka cikin farin ciki. Me kake kallo a waya haka?
Wallahi umma, na samu matar aure ne.
Iye? Alhamdulillahi. Ai na daɗe ina jiran wannan ranar, Allah ya nuna min wannan ranar. Ai na ka same ta a birni?
Ba a birni ba ne, ƙauyen su sahabi.
Ye, masha Allahu. Kai amma abu yayi min siga, yayi daɗi.
Dama abin da nake so ne, ina so idan iyayenta sun ba da dama sai daga nan a tura a nema min izini.
Wannan haka yake, to Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar.
Allah ya sa albarka a ciki.
Kawo miki aikin nan.
To, hoton nata kake kallo ne a cikin waya?
A dai kuma koma dai wani abu ne da bari in taya ki wannan aikin.
To shikenan. Ikon Allah. Kai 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 kai. Allah na gode maka ya Allah.
Kai, ka san Allah? Har yanzu ni mamaki kake bani. A ce cikakken saurayi ɗan birni kamar ka, a ce wai kana son Aisha. Ka manta mahaifinta ko kunya ɗaya bai da shi a garin nan na noma?
Ka san wani abu? Mutane suna matuƙar bani mamaki. Ban san me yasa mutane sun fi girmama dukiya akan komai ba. Wai in tambaye ka mana. Wasu irin abubuwa ne addini yadda mutum ya nemi mace ko ya auri mace domin su?
To gaskiya Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu auri mace don abu biyar. Akwai kyau, akwai nasaba, akwai ilimi, akwai dukiya, sai dai ya hore mu da mu nemi mai addini, shine cikon na biyar.
To kana nufin ita Aisha ba ta da addini kenan?
Gaskiya Aisha tana da addini, kuma sannan iyayenta mutanen kirki ne.
A matsayinka na amini na, idan har ka yarda Aisha tana da wa'innan, ina so ka shige min gaba wurin neman aurenta. Abin da nake so da kai shine dan Allah ka bincika man ka ga in ba ta da tsaye, ka ga mu kuma sai mu kai ƙoƙarin mu.
To, Allah ya ba mu iko.
Shine kawai magana. Yanzu dai abubuwan da nake ta tunani ban sani ba, bana kai noma?
Assalamu alaikum.
Kai yaro, kai. Wai wannan kayan duka daga ina?
Baba, ai daga taska arziki ne. Zuwa ga mai ƙaunar gidan nan.
Mai ƙaunar gidan nan?
Ƙwarai ma kuwa.
Wane ne ya aiko ka?
A ita ai za ta gane. Kai. Wallahi. A ba kenan.
Ke, na ce wannan kayan daga ina yake?
Mama, ni ma ban sani ba, amma ina zargin dai.
A kina da masaniya, kin san da zuwan kayan nan. Wa ya aiko da kayan nan?
Mama, ina tunanin abokin Sahabi ne da suka zo jiya da rana nan gidan. Kuma shine wanda rannan da na zubar da shinkafa ya taya ni tsincewa. To ina da tabbacin shi ya aiko da wa'annan kayan.
Sahabi dai. Shikenan, kin san da zuwan kaya. Kya babanki bayani.
Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji malam.
Kar a taɓa kayan nan.
Ba za a taɓa ba.
Kar a taɓa kayan nan.
Insha Allahu ba za a taɓa ba malam.
Ni duk abin da zai jawo man zuban mutunci da ƙananan maganganu da wa'ansu surutai da barkatetiya ba san shi nake ba.
To malam.
Ina son a kare mutuncin gidan nan, mu kare mutuncinmu.
Insha Allah.
Kin ji ko?
Na ji.
Kin ji?
Na ji.
Kar a taɓa fa.
Ba za a taɓa ba malam.
Zan samu sahabin ne in ji yanda abin yake.
Ni ma abin ya ɗaure min kai. Yaron nan fa ni ma ban san shi ba. Ban fa san shi ba. Saboda haka malam, ka je ka zauna da sahabi. Ku zauna da shi.
Yanzu zan tafi.
To.
Yanda muka yi in na dawo kyaji.
To shikenan malam.
Kin ji abin da na gaya miki?
Naji insha Allah.
Kin ji dai ko?
Naji in Allah ya yarda.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Ah, kai. Kai. Ka tsaya kai aiki sosai, ba ka son yin aiki sai dai cin abinci. Can za ka tattaro ka abin ka tara shi.
Malam, yaron nan kiwuya ne da shi. Allah sa ma in ka tafi yayi abin da ka sa shi.
Sai cin tuwo ba abin nan.
Banda aikin kiwuya.
Kin dai kar fa a taɓa.
Insha Allah.
Kar fa a taɓa.
In Allah ya yarda.
Kar fa a taɓa.
Malam, ba za a taɓa ba.
To.
Sai ka dawo baba.
Ni na isa, ni na fara taɓawa. In Allah ya yarda ba zan taɓa.
Mama.
Ina jin ka.
Baba duk ya biya ta da hankalinsa. Wannan harka Allah ne fa duba halin da muke ciki ya turo mana da ita.
Kai? Dama kayan su muke ci?
To yanzu mama, kwana nawa za mu ba mu ahu ba?
Da kayan su muke ci na ce maka? Ai bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abin da zai ci. Na hana ka irin wannan abin. Kul wallahi. Kuma kamar aiki yanda ya saka, kakka gaba idan mahaifinka ka yi son rai. Yawwa.
Muna godiya da saƙo.
Ni ma ina godiya da amsar saƙon da kuka yi. Aisha, kina da natsuwa da kunya da ya kamata a ce kowane namiji ya samu mace irin kiya kuma aure.
Na'am.
Ina fatan dai wani bai riga ni.
Akwai. Haba Muktar, Da wasa fa nake maka.
Aisha, wannan mummunan wasa ne. Wannan wasa kike yi da rayuwata. Kin ga. Yanzu haka zuciyata cike take da raɗaɗin ƙaunarki. Wani irin taimako zaki min zuciyarta ta daina jin raɗaɗin nan?
Wani irin taimako kake so?
Aisha, ki amince da soyayyata.
Na riga na amince, sai dai kuma ka je ka nemi amincewar mahaifina kamar yadda tsarin gidanmu yake.
Ba damuwa. Gashi.
Na gode.
Za a miƙa maka ne?
Eh, barka da yaya.
Aisha, ban baki labari ba.
Me ya faru?
Jiya na je fitowa daga gidansa Asabe. Na haɗu da Ayuba. Yana ta kallo na kamar zai min magana.
Kin gani ba na son jin labarin kowane saurayi ba idan ba na Muktar ba. To me ya ce miki?
Kin san dai ba magana zan mai ba.
Yana tunani ko yanzu ina fama da soyayyarsa. Kin gani mu je kira ka ne.
Gaskiya ne baba.
Amma Mansur,
Baba.
duk maganganun nan da kake, wai kai ka san yaron ne?
A'a, ban san sa ba baba. Amma ina da cikakken labari akan sa baba.
To.
Saboda wannan yaro a unguwarsu akwai wani masallaci har jan sallah yake. Baba, har ta juma'a ma ja yake.
Shi yaron.
Baba, wannan yaron fa ranar sadakan uku mai unguwarsu da ya rasu aka fara muhawara wai a naɗa shi saboda tsabar yadda ake ganin sa da mutunci.
To wai wannan duk bayani da kake ta yi, ka gani ne ko an gaya maka ne ko ka ji ne?
Ai baba, ka san abokin sahabi ne ai.
To.
To a gurin sahabi na ji labarin komai.
A'a. Mansur kenan.
Baba.
Mansur, kai yaro ne. Duk na ji bayananka.
Haka ne.
Amma ka ce ya turo iyayensa.
To za a faɗa mai insha Allah.
Eh, insha ce ya turo iyayensa. Amma fa ina so ka sani Mansur. Aisha kanwarka ce.
Gaskiya ne.
Idan ba na a raye, ba sani ƙanina a raye, ka san kai ne mai aure Kuma ka tabbatar da yaron kirki ne.
Ni ne mai aure da ita Sosai.
Ka tabbatar.
Na tabbatar baba, na tabbatar.
Mansur kenan.
Baba.
To ya turo iyayen su in Allah da baba.
Kin san me yake ƙoƙarin barazana da rayuwata kuwa?
A'a Aisha, sai kin faɗa.
A baya na yi soyayya da mutum har guda biyu. Akwai Saminu, akwai Ayuba. Amma ban taɓa jin abin da nake ji game da su ba, kamar yanzu yadda nake ji akan Muktar.
To. Ashe dai da gaske yake yi.
Kin ga zuwan shi har ya fara isan baba, tun baba baya magana har ya fara magana. Saboda idan ya zo kwata-kwata baya son tafiya, sai kiga kamar ba zai tafi ba.
Dama a baya an taɓa bamu labari. Baban shi shahararren mai kuɗi ne tun kafin a haife mu. To wataƙila ko shi ne mijin auren naki. Ni ma kuma gayan yana matuƙar burge ni saboda ga shi kyakkyawa kuma bai da girman kai.
To, ki dai tsaya iya nan.
Fuskan na so in ɗan gane wannan fuska amma ya ɗan shige min duhu. Kai ne Muntari? Kai ne Muntari?
Shi ne Muntari.
To, Allah sarki. Na ji duk abin da ke tsakaninku da ita yarinya Aisha. Kai dama ɗan garin nan ne?
A'a, ba a garin nan nake ba.
Na?
Ba a garin nan nake ba.
To, a ina kake?
Nan maƙotanku ne, ƙauyen Sagagi.
Nan Sagagi? Kai ɗan wajen waye?
Ni ɗan gidan Alhaji Tanko.
Buba? Buba wanda na sani?
Eh, shi.
Ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi. Zan neme ku nan gaba. Ina Aisha?
Tana cikin gida.
Kira ta.
Aisha! Na'am. Ki zo, babanki na kira. Babanki na kira.
Kin ji abin da nake gaya maki? Daga yau, na yanke duk wata alaƙa tsakanin ke da wannan yaro. Kin ji ko baki ji ba?
Baba, wani yaro?
Tambaya ta ma kike? Ki gaya mata.
To, insha Allah.
Duk wata alaƙa na yanke tsakanin ta da wannan yaro. In dai ni na haife ki, wallahi in na sake ganin ki tsaye da wannan yaro, za ki ga abin da na yi maki. Kin ji ko baki ji ba?
Malam, lafiya? Malam. Lafiya dai?
Lafiya lau.
Anya kuwa?
Tattaunawan da muka yi da wannan yaro ne. Shine abin ya tsaya min a ƙahon zuci wallahi. Har mafarki nake da tattaunawa.
Wani yaro?
Wannan yaro Muktari.
Ai, Muntari?
Kin san dan wajen Alhaji Buba ne.
Alhaji Buba?
Shi.
Alhaji Buba dai.
Shi.
A'a wallahi sam ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. A cikin wannan gidan namu ai sai da can irin zuri'ansu ya je ya nema. Wallahi ba zai yiwu ba, malam.
To yanzu
Alhaji Buba.
Yanzu sai mu miƙa komai ga Allah ya warware.
Na gajiya. Ya gida. Yaya. Ya ga wannan Aisha ruwa.
An kira muku ita ne?
A ba kira ta.
Wallahi duniyan nan ba abin da kuɗi baya yi.
Kai. Allah sarki.
Sahabi.
Na'am.
Ni fa na kosa ai magana auren nan, yarinyan nan da ta fito kawai za mu magana aure, iyaye su shiga a bikin nan a huta kawai.
Kai.
Allah.
Na ga fa so kake bikin ka ya riga nawa.
To ban da abinka da yan kuɗaɗen ka a jihu.
Eh to kuma
Aisha. Ki gani Muktar ya zo yana waje, maza je ki shafi ranku. Je ku shafi ranku. Eh eh. Je ku shafi ranku.
Ke! Ina za ki? Kai, ka je ka ce na ce ba za ta zo ba. Ka je ka gaya mai, ka ce ni na hana ta ba za ta fito ba. Ba da kai nike yi ba? Ka wuce ka gaya mai ba za ta zo ba. Ya kuma ki wuce ki je ki yi abin da na sa ki wuce! Da muke min abin da na sa ki, ka ce na ce ba za ta zo ba.
Ai rayuwar nan sai a hankali.
Wallahi kuwa kaga dama haka abin yake fa. Daga jiya yau gobe gashi dai har an fara magana.
Ya.
Sabi bismillah.
Na?
Mansur, me ya faru ne? Akwai matsala.
Ko ba haka ba, zancen nan gara a gama shi. Kai Mutari, ka daina tada hankalinka. Ni ban ga abin wani abin tada hankali akan wannan zance ba. Ka sa ranka a inuwa. Ka sa ranka a inuwa. Alhamdulillah, ba wai fahariya ba. Dukiya dai ina da ita. Kuɗi, duk irin abin da kake da buƙata kake so a doron duniyar nan ta Maliki wa Madini, akwai abin da za in sa zan iya zuba kuɗi in sayo maka shi ko menene shi. Ka san da haka, ba wai baka sani ba. Ko ba haka ba ne ne? To na me na kan ta na abin ta da hankali a cikin wannan al'amari? Ni ban ga abin ta da hankali ba. Kin san yadda za mu ne? An jima zan tura a je a samu shi mahaifin yarinyar nan. Duk yadda za a yi ni sai an a kashe mun kan zance, ko nawa zai ci wallahi zan ba da. In ji na gaya miki. Eh, kar ka da ka sa ranka inuwa. Kaji? Yawwa. Haba, Allah na tuba, Allah na tuba. Ba komai dai, ba zan cika baki, bari zai in je haɗa, bari mu haɗu da shi mahaifin nata. Audu. To Allah kai maza wajen su Man Sabo da Malam Isa. Ka ce musu ni na turo ka.
To.
Audu, na san ka da gatsau gatsau. In ka je ka durƙusa gwiwa biyu ka gaida su.
To Alhaji.
Ka gaya masu cewar akwai wannan yarinya ta wajen Malam Musa. Aisha. To ka san Mutari Shi ke neman ta. To shi ma Musan ya ce a zo a yi a turo manyansa. Ka gani ba na je na zauna da shi na tsaya da shi muna wata magana ba. Ko ba haka ba ne? To shi ne ce ka gaya musu su je a madadina duk yadda aka yi su gaya mu. Ka ji na gaya maka. Audu na san ka da shauni. Wallahi Audu kai maza maza kowanne ka bi shi gida, ka ji na gaya maka.
To Alhaji zan kiyaye.
Baba ina magana kana ga sun kai Audu kalle ni da kyau, wallahi idan na ji wani ya gaya mun baka je ba, Allah Audu zan ci mutuncinka.
Alhaji zan kiyaye.
Allah ka ana sai magana kana wani.
Zan kiyaye, zan kiyaye. Na baka lafiya.
Na ji duk abin da ke tafe da ku, amma ina bukatan ganin Alhaji Buba nan gidan.
Alhaji Buban ya tako ya zo nan da kafarsa?
Eh, ina bukatan ganin shi a nan gidan.
To, amma yanzu baba mu da aka turo ba mu isa wakilci ba kenan?
Kun isa wakilci. Ba za ku ji komai a bakina ba sai Alhaji Buba ya zo nan gidan. Ku 'yan sako ne, ya turo ku maganan aure ko? Na Muktaru ko? Ni kuma na ce sai ya zo nan gidan. Ku je ku gaya mishi sako na mana. Ku ce ina son ganin shi.
To, baba mu za mu koma.
Tunda ya ce haka mu 'yan sako ne.
Mu za mu koma.
To.
Sauka lafiya.
Ku yi haƙuri ko ruwa ba ba ku kun sha ba.
Ai ba
A yi haƙuri. A yi haƙuri. Sunan malam ma ko wannan?
Malam Isa ne.
Kai Malam Isa. To.
Malam Sabo.
Malam Sabo.
To mun bar ku lafiya.
To Allah kiyaye.
Madalla. Madalla.
Allah kiyaye.
Yan meye hikimar haka Malam Musa?
Hikimar ita ce.
Ne.
Muktari ke neman Aisha. Kuma Muktari ɗan Alhaji Buba ne.
Alhaji Buba da ya tashi daga ƙauyen nan?
Shi.
Haɓi! Da sauran rina a kaba.
Sabi. Zan iya rasa ganin idanuna matuƙar na ƙara kwanaki ba tare da na ga Aisha ba. Ban san sau nawa na je gidansu ba, har yanzu ban samu ganin ta ba.
Wai me yake faruwa?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby.
To ka dai ji baba, dan gaskiya da gaskiya yake santa. Idan ma aka ce ya fito yanzu haka a shirye yake insha Allah.
Haka ne. Wato abin da nake so in faɗa maka shine kar ka damu. Kuma shi ma ka faɗa masa cewa kar ya damu. Ma'ana ya kwantar da hankalinsa tamkar an ba shi rawanin sarki ya ɓace a hannunsa. Eh, sai dai babban abin da nake buƙata shine ka faɗa masa cewa ya zo ya ga wannan yarinya su yi tozali da ita. Saboda Aisha dai ni ne zan ba da auren Aisha. Ni ne maɗaurin aurenta. Yawwa, kawai burina shine ya zo su yi tozali da ita.
To shikenan ba damuwa, mun gode.
Yawwa, ba matsala.
Ubangiji Allah ya sa mu cimma burin mu na alkhairi akan haka.
Amin dan Nabi Rahmat. Amin ya Allah.
Ai ina ganin baba bismillah.
Na? A'a. Yaro, har ɗawainiya haka? Sai madalla, madalla. To godiya nake, godiya nake. Eh, a gaishe da shi. Kar ka damu. Ai Aisha ni ne maɗaurin aurenta. Ka ɗauka aran ku kawai an baku aurenta. Eh, madalla. Na gode. Madalla. Yawwa. Wato yaya, na zo maka da wata shawara ne. Na samu labarin abin da yake faruwa a gidan nan, musamman dangane da batun Aisha. An faɗa min cewa wannan yaron fitinan yaron nan ya addabe ta. Duk inda ta tafi a cikin garin nan ta ko ina tare ta yake. Kuma gidan nan ko da yaushe yana gidan nan. To shi sa da yaya na ce idan ba za ka damu ba, ka yi haƙuri ka bani Aisha mu tafi da ita can gidana ta zauna. Domin mu mu samu kwanciyar hankali.
Kai ma kanka ka samu kwanciyar hankali. Kaga babu wanda ya san tana can, ta ci gaba da zamanta a nan gidana. To shi yasa na so na zo in same ka yaya.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan tunani naka, kuma na gamsu da wannan tunani naka, kuma ina daɗa sanar da kai ai Aisha ƴarka ce. Duk irin hukuncin da ka yanke ya yi daidai. Kuma wannan hukunci da ka yanke wallahi ne ya yi man daidai.
Gaskiya ne.
Idan Aisha ta koma gidanka bai san ina take ba, ba wanda ya san inda take, kaga mu hankalinmu kwance, ita ma nata kwance, duk ƴan uwa kowa zai zama hankalin shi kwance.
Ƙwarai kuwa yaya.
Yawwa, saboda haka ni wannan magana da ka kawo man ita, ai ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin gida. Ta tattara kayanta ma yanzu ta bi ka kawai ku wuce.
Shikenan. Wallahi shikenan yaya.
Kaga ba shi bai san inda take ba, ba wanda ya san inda take.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kaga sai mu samu kwanciyar hankali.
Wallahi.
Duka kowa, ita ma Aishan ta samu kwanciyar hankali, kowa ya samu natsuwa.
Kai ma ka samu kwanciyar hankali.
Yawwa.
Saboda yaya ni bana son tashin hankalinka wallahi.
To,
Bana so kullum riƙa ganin ranka ɓace yaya.
in kuma hawan jini kake so, ya abin nan.
A ina. Yaya kai fa kaɗai ka rage mana. Wallahi ko ai dole za mu riƙa ji da kai yaya. In ka tafi ka bar mu kuma to mu ya za mu.
Muktar, ya aka yi kasan ina nan?
Shirin Sahabi ne Aisha. Ya gaya min nan gidan kawunku ne. Kuma idan na zo na same shi zai ɗaura mana aure. Aisha, dan Allah ki taimaka min kawo sadaki ya ɗaura mana aure in tafi da ke birni can mu ci gaba da rayuwa, kin ji?
Muktar, ni ma ina son haka, amma ban san ya za a yi hakan ta yiwu ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Ni ne.
Malam Haruna ne?
Na'am. Malam Musa.
Barka zo.
Kai baka ɗauki murya ba ne saboda Allah.
Na so in ɗauki muryan kuma sai ina tantaman na Haruna ne ko na ɗan Kasim ne.
To duk ma wanda ka kira duk ɗaya.
Lafiya dai ko?
Abin da ya kawo ni yanzu a gurguje.
Na'am.
Na ga yaron nan Mutari da Aisha a tsaye.
Eh. A ina?
A can kwa gidan wannan ɗan uwan nan naka Sani, saboda na da haushi ya sa na manta sunan shi.
Sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gidan Sani.
La haula wala quwwata illa billah.
Yadda na gansu a tsaye Allah nuna mana annabi haka.
An yi gudun gara an faɗa zago.
An ko faɗa. Zagon komai kace kace ya kama maka kafafuwa a zagon tun to.
Malam Sani na san ya aika. Malam Sani akan kuɗi, akan kuɗi wallahi yana iya zubar da mutuncinsa, ya zubar man da mutunci, ya zubar da mutuncin gidan nan. Wallahi ba zai yiwu ba.
Malam Musa, Sani ko ya zuban maka da mutuncin babu da kai da shi babu sauran wani mutunci, mutuncin ya zube kaf, sai dai ku nemi wani mutuncin.
To ba zai yiwu ba.
To.
Ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba.
A gaskiya yaya abin da ya bani mamaki. A ce wai Mansur da sanyin safiya ya zo gidana yana faɗa min cewa wai Aisha ta dawo gida.
Eh, ni na ba da umarnin haka. Ni na ce ta dawo gida. Saboda na kai Aisha gidanka don ta samu tsaro a yi mata katanga tsakanin ita da Muntari. Amma abin mamaki, ka bar Muntari yana zuwa wajen Aisha. Ka ci amana, shi yasa na ce ta dawo gida, duk abin da zai faru ya faru a nan gidana. Ai ba na mutu ba ne, ina nan da raina.
Haba yaya. Ai na ɗauka cewa Aisha ni zan aurar da ita.
Kai za ka aurar da ita, ba wani zai aurar da ita ba. Amma ban yadda ka aurar da ita ga Muntari ba. Matsawan ina raye, matsawan ina raye ba dai Muntari ya auri Aisha ba. Amma na baka dama ka je ka nemo ma Aisha miji nagari. Idan ka samo mata miji nagari, sai ma na bincika, na tabbatar da ingancin shi, sannan a ba da izini a ɗaura aure.
Haba yaya. To ai duka wannan abin da ka saka gaskiya ya tsauri yaya. Ya za a yi a zo yanzu fa ka ce fa sai fa ka yadda sai ka amince kenan ni ba ni da iko da ita kenan yaya.
Kana da iko da ita, ai na baka dama.
Amma to yaya a matsayinka na babban yayan mu ai ina tunanin bai kamata ka samu katanga a cikin tsakanin a magana abin nan ba.
Dan me ka bar Muntari yake zuwa yake taɗi da ita?
Dole ne a sa maka katanga, dole ne a yi maka shinge.
Gaskiya yaya, ni wannan abun gaskiya ya tsauri da yawa. A inda mahaifinmu yana raye, yaya abin da zaka
A to, ina zaune kai ka miƙe tsaye? To buge ni. Ka buge ni na ce, kuma ka zauna. Sani, kai hankali da kanka, har yanzu ba da sauran ƙarfi na, ka yi hankali da kanka.
Kai, ina? Allah bai isa ba. Ni Malam Musa wai kiri-kiri. Wai in ɗana na neman ƴarsa in tura ni in ce ga alfarmar da nake nema, in ce a'a wai ba zai ba ɗana ƴarsa ba sai na zo da, to ba zan zo ba. Ba zan zo ba idan ba zai bayar ba, ya daɗe bai bayar ba.
To, wai Alhaji, in ban da matsi ya ma irin ma na ɗan yau, yanzu dai kaman ka duk garin nan da wajen garin nan babu fa wanda fa bai san ka ba. Babu inda sunan ka bai kai ba, amma a ce yaron nan ya rasa inda zai je ya nemi aure sai ɗiya gidan matsiyata, eh, ba zai je ya nemi daidai da shi ba, ya nemo mana daidai da mu mana. Wannan ya aikin banza ne, a ɗauri kashi ko kuwa a ɓata igiya.
Duk ba irin fitintunin ba kenan. Yaro Allah ya hore maka, yaro ya tsaya ya kalli irin abin da Allah ya hore maka, ya riƙa tafiya yana magana ko ya sanya sutura da tabbayin da zaman shi da tafiyar shi irin daidai da arzikinka. In ba fitina ba Allah na tuba. To ni dai ba zan je ba, bai isa ba, in ba zai bayar bai bari.
Shi dama ai matsayaci ko a saman wannan yake sai kafa shi ta ja kara.
Kundin ubanka wa ya ce wa ya sa bakinka?
Ah, ba shiru ai. Ai shiru.
Ba za ka miƙo min takalmin ba?
Shi din ma sai miƙo? Gashi.
Ko sai dan ya biyo shi?
A'a, gashi gashi ni din banda. Ai gashi nan.
Haka nan za mu yi haƙuri Alhaji, ya za mu yi. Inda dama Hausawa sun ce ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa.
To Hajiya,
Na'am Alhaji.
ni kam ina ga sai na dawo kenan.
To shi kenan, Allah ya tsare.
Yawwa.
Yawwa. Au! Alhaji.
Na.
Batun yaron nan ne na ce. Allah ka yi haƙuri tunda uban yarinyar nan da ya kafi ya ce sai ka je, ka yi haƙuri ka je.
Kaji. To wani yanzu saboda Allah da Annabi ma in banda ma fitintunu irin na zamani, yaro kawai kawai dan an hana ka auren ya sai ka yanke jiki ka faɗi an taɓa.
To, yanayin yadda zamani ne yake zuwa. Haka za mu bi da zamani duk yadda muka tsince shi. Saboda lafiyan ɗanmu za mu duba Alhaji, ka yi haƙuri.
Yanzu ke baki da wata 'yar addu'a ko irin 'yar addu'a 'yan manta salan nan ne ko 'yar wata shashatau da Allah zai sanya ki tofa masa ya samu ya manta da 'yan nan mu samu mu zauna lafiya?
Ni dai ba ni da wani abin da zan yi, ni dai kada ka manta da yadda na ce maka zamani, ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka je.
Ba komai, zan liƙa, zan liƙa, zan je.
To shi kenan.
Eh.
A dawo lafiya Alhaji. Yawwa.
Yau kai ne a ƙofar gidan nawa?
Dai ka san rayuwa haka take.
Alhaji Buba, mai kuɗin ciki da kewayensa, ni kuma Malam Musa talakan ciki da kewaye.
Ai wani lokaci mukan ziyarce ku don mu ɗan ga halin da kuke ciki.
To Alhaji, ina so in maka tunasarwa. Akwai karin magana da Hausawa suke cewa, idan maye wanda ya ci ɗiya ya manta, to ita uwar ɗiyan nan fa ba mantawa take ba.
Har yanzu kuna da irin maganganu irin na da waɗanda ba su da wani kai da gindi haka.
Ba ka fahimta Hausa?
A'a, na jin Hausa amma yadda kake jajjawo maganganun ban gane.
To bari in fito maka sak. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye? Wa alaikum salam.
Barka da gidan gari. Alhaji na nan?
Eh, yana ciki.
A ce mishi ya yi baƙo.
Shikenan.
A ce mishi Malam Musa ne.
To an gama.
Barka fitowa. Sanda fitowa. Na zo neman alfarma ne wajenka, yanda Allah ya rufa maka asiri, don Allah, don Annabi Alhaji. Ka rufa man asiri, ka bani aron mota in kai ‘yata asibiti. Ciwon cikinta ne ya tashi, na batta masu ma take ta yi Alhaji.
Mota? To ni kuma shikenan kuma dan dai saboda Allah Annabi dan dai ina da mota shine kenan kuma ba za a bar ni in bacci in kwanta in huta ba. Daren ma na zauna ina kai dama akan wannan akan maganar mota kai ka kira wani? Yanzu shikenan ni saboda Allah da Annabi daren ma ba za a bar ni in kwanta in huta ba. Eh? Ina bacci aka kirawo ni.
Kai haƙuri Alhaji, kai haƙuri Alhaji. Ka ceci ran wannan yarinya.
To yanzu mu kaddara idan da a ce ban da mota ya sai ayyaya.
To, ka dai taimake ni Alhaji don Allah.
Eh? To ni na sa mata ne, ni na sa mata ciwon ne? Ta mutu. Kai akan wannan ka zo ka taso. Eh? Ni da nace idan masu motocin huda sun kawo a kirawo ni.
Ai ina ce ɗaya daga cikin su ne wallahi.
Ɗaya daga cikin su kai kaga wani
Ya haƙuri Alhaji, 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 don Allah, don
kai daga bacci ban taso mala.
Allah. Don Allah Alhaji, don Allah Alhaji ka taimaka.
Ka da ni kuma za ka yi? Da fa akwai ragowar magagin bacci a idona don Allah nan kar ka bugan da ƙasa.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, don Allah Alhaji, ka yi haƙuri.
Kar baka kare ni don Allah don Annabi.
Ka yi haƙuri.
Daga bacci ne taso don Allah Annabi.
Ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Jikin nasa da sauƙi ko? Abin yana ba da tsoro. Allah mai
Aisha ga babanki.
Ta buɗe ido.
Ba za ki mutu ba Aisha, ba za ki mutu ba.
Zafin ciwo ne da Allah, ka san zafin ciwo. Ba abin da mutum ba zai faɗi ba. Allah ba ta lafiya. Kai. Me haka kai kuma gode-gode da kai kuma ka kama kuka? Don Allah, don annabi ka daina. Aba. Amin. Amin.
Inna lillahi wa inna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba?
Na'am.
Umma ne ta ce na biyo ka saboda tun ɗazu ta ji ka shiru.
Ai dole ne Umma ta ji shiru saboda ƙanuwa ka ce ba ta lafiya.
Ya subhanallahi. Baba?
Na'am.
Shi ne ba kai ta asibiti ba?
To ba ke da mota da za a kai ta asibiti kai kuma da wannan magana. To rashin lafiya, rashin mota, inda da mota da an kai ta asibiti yanzu.
Bari ne sauri na je na nemi mota.
To shikenan yawwa, yi maza. Dan Allah, dan Allah, yi mata babban ka da sai ka tsaya kana kuka na amfani.
Wallahi baba, na so na ganta ko dan na ƙara yi mata ya jiki.
A'a. To me zai hana ka shiga ka ƙara ganin jikin nata?
A'a baba, ka bar su kawai. Ba na son na shiga ne su ɗauka ko dan na yi wani abin ne shi yasa na ƙara shigowa. Kawai a bar su sai zuwa wani lokaci.
Ai in ka shiga ɗin babu wani damuwa. Amma tun da ka kawo wannan kalma, Allah dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Allah dawo da kai lafiya.
Amin.
Allah ya maka albarka, Allah sa ku gama lafiya. Sai dai kuma ai haƙuri da yanayi wanda aka tsinci kanmu, ko ba hanzari ba.
Wadda aka tsinci kai. Haka ne ba.
Allah tsare.
Amin baba.
Yawwa.
Alhaji Buba, yau ga rana ta, yau an wayi gari, kai ne a ƙofar gidana a sanadiyan ɗanka ya ga ɗiyata yana buƙata ya aure ta. To ina tabbatar maka ba zan ba da ita auren ba.
Allah shiga fita malam. Ca nake wancan al'amari ya riga ya wuce. Ka yi haƙuri. Ka ceci rayuwar ɗana. Ka ba shi yarinyar nan Aisha.
Ba za a bayar ba. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, ai kana da kuɗi. Ka je ka sai mashi wata Aishan, ba Aishan nan gidan ba.
Haba Malam Musa. Yanzu kai tunda Allah ya raya to mu je ma kaddara na hana na ki bayarwa a wancan lokacin. Eh, mu kaddar yanzu kai ba za ka nuna wa Allah godiyarka ba tunda Allah ya raya ta. Har an zo an ce ana son ta, ka hango mata irin daular da za ta shiga.
Duk fa ba wani magiya da za ka yi man. Aisha dai iyata ce, matsawan ina raye ba zan taɓa ba da aurenta ga kai ba. Zuri'ata ta haɗa zuri'a da zuri'arka. Kai ɗin me? Kai ɗin banza, kai ɗin wofi.
Aure ba za ka bayar ba?
Ba za a bayar ba.
To ni in baka ji tausayi na ba, ai ka tausayin yaron ko?
Ni lokacin da na zo neman mota baka ji tausayin Aisha da na ce maka za ta mutu ka ce ba kai ka sa mata ciwon ba ta mutu, shi ma ya je ya mutu. Alhaji da Allah ka abin nan ka yi gaba da Allah.
To kuma Allah ya raya tan kai ba za ka yi Allah ba za ka nuna Allah godiyar Allah raya rayan tan ba kuma ka abin nan.
Shi ne na ce ka tafi ba zan ba da ita ba. Duk abin da za ka yi ka yi. Ka je kuɗinka ya siya maka wata Aisha ba Aishan nan gidan ba.
Ka je Allah ya bashi da alheri.
Ka tafi ka abin nan. Wata me ka tsina nama? Kafin ka bar wannan ƙauyen me ka tsina na mana? Ba kai mana komai ba, arzikinka bai daɗa mana komai ba.
Aisha, wannan shine dalilin da yasa mahaifinki ya yi fushin da bai taɓa yi ba. Kuma shi yasa ya ji daɗi matuƙa akan abin da Bashir ya yi.
Wallahi kin je da muka yi da shi.
Yanzu kaga irin abin da nake faɗa maka kenan, zuga ranar da nake faɗa maka ta zo. Ka daina wulaƙanta mutane, ka daina kyaran talakawa. Dan abin da Allah ya hore maka ka ringa taimaka musu, wanda ya zo kusa da kai ka bashi, wanda ka ba da shine naka, ka ki yadda baka ji. Yanzu gashi nan wannan bawan Allah da ka wulaƙanta, yanzu gashi shine mu kuma Allah ya jarabce mu a wurinsa. Ka gani?
To amma umma, in ban da abu na mutane kin taɓa ganin inda laifin wani ya shafi wani?
Yana shafa mana, yana shafa. Ba gashi mu yanzu ya shafe mu ba kai amma mu kuma ya shafe mu dukan mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Barka da wuni, barka da.
Kai da Allah ka dinga natsuwa da Allah.
Ba natsuwa ba ne, amma kutar yana can, yana can ta shure-shure.
A haba.
Wallahi, wallahi da minti yana can.
A ina?
Mukutar ne. Ayya.
Ina shi?
Halaro,
Allah shiga na Malam Musa.
dama na so ganin ka.
Na'am.
In maka na abin nan albishirin ka tafi.
Goro. Irin abin nan fari ko baki ko menene?
Yawwa, fari ko baki.
Yawwa.
Ko in ce fari ko ja.
To fari ko ja.
Yawwa ɗan gari. Amma kafin albishir.
Na'am.
Ina Bashari?
Bashar. Ai Malam Musa, Bashar yana can cikin birni.
Birni?
Ƙwarai kuwa, rabon da ya bullo nan misalin wata 3 kenan.
Amma dai lafiya dai.
A lafiya lau.
Kalau yake.
Ƙwarai. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
To kaji.
To albishirin da nake so in maka.
To.
Ina son in bar wasiya ne.
To, wace iri?
Ina son in haɗa auren zumunci ne tsakanin Aisha da Bashari.
Ye? Ga Allah ka bari. Ka amma Alhamdulillah.
Na ba shi Aisha.
Alhamdulillah.
Ko Allah ya karɓi raina.
Ikon Allah.
Na bar wasiya shi za ta aura.
Malam Musa, na gode, na gode. Allah ya kan mahaifa, Allah saka da alheri. Dama faɗuwa ta zo daidai zama. Wancan yarinya da yake so abubuwan sun dai taɓarɓare. Na ce masu to wannan abubuwa da kake kallo kar ka jawo mana surutu. Ka bar ta Allah zai musanya. To sai kuma gashi Allah ya musanya.
Ƙwarai.
Na gode.
Ka san ana haɗa iri ana auren zumunci to sai ka ga zumuntakayya ya ƙara danko.
Madalla, balantana ana kusa da kusa. Lahi tallahi, na gode. Na gode.
Aisha.
Na'am baba.
Duk abin da kike so ki ci a gidan nan kin ci da yau ko?
Eh baba, na ci.
Ha? To ina miki albishir.
Baba, wannan wani irin albishir ne haka?
Na yi miki miji.
Miji malam. Wane ne kuma ɗan gidan wane?
Wannan yaro Bashir.
Alhamdulillahi. Ikon Allah.
Dan wajen Malam Haruna.
A'a shi kenan malam. Ai dama ɗan uwanta ne. Kuma shi ya fi dacewa da ita. Malam, mutumin da ya ceci rayuwanka kana cikin wani hali, ai shi ne babban masoyinka. Wannan abu yayi tuwo na maina. Alhamdulillahi. Ye Aishan ba. Kai wannan abu ni kamar an guda wallahi ka a ce uwar ya ta yi guda.
Kuma ko yau ko gobe in Allah ya yarda zai zo nan gidan dan ku ga juna kuma a saba da juna.
Alhamdulillah.
To tashi tafi, Allah ya albarka.
Allah sarki Aisha.
Allah kai mu lokacin. Allah kai mu lokacin.
Amin malam.
Allah kai mu lokacin.
Amin malam.
Allah shi albarka.
Amin. Shi kenan.
Ina jin ka.
Wallahi baba, tunda na ga yarinyar nan akwai ta kwanta min arai.
Allah sarki.
Kuma na yaba da halinta.
Haka ne.
Sannan na yarda da tarbiyyar da ta samu daga wurin iyayenta. Amma na ki furta mata saboda kar a ce abin da na yi ne nake so a sakawa.
Gaskiya ne. Abin da nake so da kai, gashi kayi don Allah, ka bari don Allah. Allah zai saka maka da abin da kake so. Ya kuka yi da ita?
Gaskiya ne baba, mun yi magana da ita kuma mun fahimci juna. Amma bata saki jiki ba. Gani nake kamar yarinyar tana aiki ne da umarnin iyayenta.
Allah sarki. Ba za ka sami yadda kake so da ita ba yanzu. Ka bari in an ɗauke ruwan nan zan gaya maka duk irin abin da ke nan.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To mun faki.
To ba laifi. Yawwa.
Abin da ya faru kenan. Wai ina Muktar ɗin?
Yana can ƙauyensu.
Aisha, yanzu dai kina son Muktar.
Ina son shi.
Ni kuma menene matsayin soyayya ta a zuciyarki?
Kai ina son ka ne bisa umarnin mahaifina.
Muktar, sunana Bashir. Ni ne wanda mahaifin Aisha ya masa alkawarin aura masa.
Allah sarki. Ina maka murna samun mata ta gari.
Haka zalika kuma ina wa 'ya'yanka murnar samun uwa ta gari.
Hakika na yi matuƙar tausaya muku, Muktar da kai da Aisha, saboda san da kuke wa juna ba na wasa ba ne. Sannan na tabbatar da cewa ka fi ni cancanta ka samu Aisha a matsayin mata. Ba za ka rasa samun cikar ƙudurinka ba, sai in har abin da na tsara bai samu karɓuwa ba.
Dan Allah baba, na fi kowa kusa da Muktar. Na san irin halin da zai shiga. Idan ba a ɗauki mataki akan maganar Aisha ba, wallahi za a samu matsala sosai baba. Tausayawa za a yi baba, don Allah a taimaka a ji.
To, ni dai ba wani abu ya kawo ni ba. Kamar yadda ka taɓa takowa har gidana neman wata alfarma. To, ƙwaryar da ta je ce ta dawo. Ni ma yau ga ni takanar ta Kano har gidanka da nawa ƙoƙon bara. Sai dai ni a wannan karan ba wai wani abu ne nake nema da za a ɗauka a bani shi a hannu in gan shi ba, a'a. Ni abin da nake nema a zuciyarka yake, kuma shi nake roƙon alfarmar a bani shi. Allah shiga ta malam. Na zo roƙon don Allah, don san annabi da alƙur'ani a yi haƙuri. Abin da ke tsakaninmu a baya a da, ni dai, ni na yafe maka, ni ba Alhaji Buba. Ina roƙon kai ma don Allah, don annabi, don san annabi ka yafe mun. Kai ma abin da ke tsakanina da kai, wannan kar ka daɗa kar ka raga abin da ya kawo ni kenan.
To, malamai suna mana tambihi, suna mana bayanin cewa duk lokacin da musulmi ya nemi a yafe mai akan wani abun da yake tunanin ya yi laifi, to an ce kai ma a matsayinka na musulmi, wato ni kenan, ya kamata a yafe. Saboda haka na yafe maka abin da duk ya faru a baya, na yafe duniya da lahira.
Gaskiya ne, to na gode, na gode ƙwarai da gaske, ikon Allah. Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Amin.
Na gode, na gode, Allah ya saka alkhairi, na kuma ji daɗi.
Amin.
Zan koma.
A'a, ga wata albishir.
Na'am.
A baya na ture ban yadda Muntari ya auri Aisha ba.
Wannan kuma ai ya wuce, ai ka san komai na Allah ne.
To yanzu na amince Muntari ya auri Aisha, kuma Muntari ya zama ɗana ma yanzu.
Muntarin?
Ƙwarai. Saboda haka na amince duniya da lahira ya aure ta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kai jama'a, kai. Gaskiya ka cika dattijo. To ai wala ni ba san ma irin gode da zan yi ba. Gaskiya dai ka Allahu akbar. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, masha
Dama can wannan yaro Bashir,
Eh.
ni na ƙaƙaba ya nemi ita Aisha.
Shi ɗaya yaron kenan.
Shi ɗaya yaron. To yanzu na fasa.
To.
Za a ba da aure in Allah ya yarda.
Masha Allah, masha Allah.
Saboda haka hankalinka ya kwanta.
To Malam Musa ni ban san kuma to kai kai.
A karkace komai.
Na gode. Na gode, na gode.
Kuma wa'anda ka turo da Allah a ba su haƙuri.
Eh.
Wancan karo na ce su tafi su bani waje.
Kai
Eh, kai ma abin da duk ya faru wancan zuwan naka kai haƙuri.
Kai jama'a, to ai ya saba abin da ce.
Yawwa.
Na gode.
To ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske. Da Allah in an shiga a gaida mun da ita gyatu matata.
Insha Allah za a bana.
Eh.
Ta ko sa'a tunda na samo mai nuna ƙauna, mai kyau, mai sura, wacce ta san daraja ga iyayena, mata neman magana.